محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wato yana farin ciki ƙwarai da gaske da Allah ya ba da ikon samun zuwa mu sadu da ku a wannan gari naku, da fatan wannan haɗuwan zai zama muna alheri duniyar lahira. To an bani maudu'i in yi magana a kai, wanda ga maudu'i ne wanda yake ya shafi talabatul ilm. Ina Abdulrashid, a kan me da me kace mu yi magana?
Wato kan abubuwa ne guda uku.
Guda uku.
Yawwa.
Da farko?
Na ɗaya shi ne kan abubuwan muhimmancin mazhabi na Malikiya.
Mahimmancin mazhab na Malikiya.
Yawwa. A wannan zamani da muke ciki.
A wannan zamani da muke ciki.
Kuma bambanci tsakanin ruwaya.
Bambanci tsakanin riwaya da fikihu. To kun ga wannan maudu'in da ya kawo mun, kamar yadda Allah ya gaya muna ne Qur'ani, yas'alunaka 'anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nas wal hajj. Za ka iya tambayan abu, amma kuma wani abu ya fi shi amfani. Larabawa ne suka zo na tambaya Nabi, ya wannan jinjirin jaririn wata ya yake? A wata ne cika ya zama badar, wata ne ya zama hilal. A hilla jinjirin wata ya yake? Suna so su ga ya wata ke karawa ya rage abu. Amma da Qur'ani ya zo sa ce qul hiya mawaqitu lin-nas wal hajj, domin a tsaya musu bayanin yanda jinjirin wata yake. To za a buɗe wani babi ne na geography, wanda na farko za a ce kun ga duniya nan da kuke gani ƙwallo ce zagayayya, ita ce ke kare hasken rana. Daga ma fara maganan kawai za su ce kaji shi, kaji shi, wannan ba annabi ba ne, ya zai ce duniya nan zagayayya ce? Hankalinsu ba zai me? Hankalinsu ba ɗauka. Sai ka ce aha, lokuta ne, kusan wata kaza, wata kaza, kuma in hajji ya zo a san watan hajji, shi ne ke da amfani a wurinsu. To da aka ce magana kawai nan mawaɗi ɗin, domin yanzu muna ƙarshen zamani, ina ji kowa ya san haka. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya ce bai dai sa'a dajjaluna kazzabuna, wanda yake sun kai 30, cewa za a yi maƙaryata masu karkatar da mutane daga kan gaskiya, yake sun kai 30. Kuma ya ce kulluhum yadda'i annubuwa, ko kulluhum yadda'i annahu nabi, kowanensu da ya zo zai ce shi ma annabi ne, ana mai wahayi kuma yana da risala. Domin duk wanda ya zo da wani abu na addinin musulunci, in ba ta hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka samo shi ba, asalin shi da far'in shi ba ta shi aka samo shi ba, ya kawo wani abu daban kuma aka jingina shi zuwa ga Ubangiji cewa a bauta, wannan ai annabi ne. Domin me bambancin shi da wancan?
To ya ce ƙarshen zamani za a yi 30. Shi kuma lugha Arabiya suna cewa al'adad laysa lahu mafhum. Don annabi ya ce 30 fa zai yi su kai ma 1000 ko su fi 1000, domin adad bai da mafhum, bai da wai a'a in ba shi ba hukunci ya canja. To saboda haka yanzu muna wani zamani irin wayan nan da jalun nan duk sun bayyana, kuma sun fisgi mutane, kuma sun ɗauke mutane daga ainihin risalar da aka aiko manzon Allah alaihi salatu wassalam, kuma sun ɗauke mutane daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun fisge su, sannan kuma sun kakkasa musulmi. Allah ya ce mana innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay innama amruhum ila Allah thumma yunabbihum bima kanu yaf'alun. Wanda suka rarraba addinin suka zama kungiyoyi, kai annabi ba ruwanka da su. Lasta fihim min shay, ba wani abu fi shay, ba wani abu da ke ka haɗu da su inda an raba wannan addini, domin addinin nan dunkule yake, al'umma ɗaya ce. To ba ka iya raba wannan al'umma, dole sai kai ka zo da wani abu da zai raba ta. Al'umma na tsaye dunkule, sai ka zo da wani abu da zai iya raba ta. Saboda haka masu zuwa da wayannan abubuwa da za su raba al'umma su ne in an duba an ga abun nan da ya zo da shi addini ne ya zo da shi, Kur'ani ne ya ce a yi, sunnan manzo Allah alaihi salatu wassalam ta ce a yi, ko magabata suka ce a yi. In ba samu ɗaya daga cikinsu ba, to mutum na ikirarin shi annabi ne ya zo da wani addini. Abin da ya fi muni, wanda zai irin wannan ikirari ya zo da wani addini kuma ya nuna wannan da ya zo da shi har ya fi lada, ya fi falala, ya fi sauƙin hanyar isa zuwa ga Ubangiji, wato har ya fi wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi, wanda ya fi muni. To muna cikin wannan zamanin, saboda haka sai wanda Allah ya ba muwafaka, wanda Allah ya ɗaure zuciyar shi da imani da kuma rahama ta wurin shi, shi a wurin shi abu ne mai sauƙi. Malami na buɗe baki, yana buɗe baki zaka ce wannan na Allah ne, wannan ba na Allah ba. A zuciya yake, ba yawan ilimi ba ne, imani kyauta ce ta Allah. Shi yasa zaka ga wani professor ne amma ya ɓace, wani kuma ga can lebura bai mana karatu ba, amma kuma kan tauhidi kuma siratul mustaqim. Kyauta ce ta Allah, rahma ce. Saboda kin Allah ya baka ka gode. Ba yawan ilimi ba ne kuma ba yawan ibada ba ne. Annabi alaihi salatu wasallam wani hadisi yake cewa lan yanji ahadukum amaluhu, ba wani wanda aikin shi zai tsirar da shi ran tashin kiyama, in dan aikin ka ne, in dan shi ne, to aikin ka bai isa Allah tsirar da kai baka aljanna ba. Don ka san me aljanna zaka ga me kai, ba abin da kai. Sai suka tambaye shi hatta anta, har kai manzo? Ya ce hatta ana, illa an yatagammadani Allahu bi rahmatin minhu wa fadlin, sai dan Allah zai lulluɓe ni da wata rahma daga gare shi da wani falala. Mutumin da duk rayuwar shi jihadi, duk rayuwar shi zikirin Allah, sallah, duk rayuwar shi koyarwa, amma duk da haka yana neman rahama Allah da falala Allah. To kun ga kenan dole ka tsaya ka yi koyi da wannan manzancin da aka kawo, ka tsaya a haddin shi, kada ka ƙetare abin da ya zo.
Domin me? Domin ka samu tsira. Domin in wani ya jawo ka, ka fita daga wannan hanya don ya kwaɗaitar da kai wani abu, ka fita daga wannan hanya, to wayannan su ne akan wani hadisi zai zo ya ce du'atun ala abwabul jahannama. Akwai masu kira suna nan kan kofan jahannama, suna kiran mutane, duk wanda an samu su to za su kaɗa shi wuta. Kun ga kenan dole ya zama a wannan zamani mu yi taka tsantsan yadda shaidan ke ƙoƙarin ya shigo ya raba mu, ya kauda mu daga hanya siratul mustaqim. To abinda na ƙoƙarin shirya muku a cikin wannan muhadara da zan yi, na ɗaya dai in nuna muku muna wani zamani wanda yake magana ta bambantu. Masu bin intanet za su ga wannan ya ce wannan, wannan ya ce wannan, wannan ya ce wannan, wanda bai da mai ƙaramin ilimi ba wuya sun rudar da shi. Zai ga wani malami ya zo da fasaha sai ce gaskiya yana da gaskiya, alhali fasaha ce kawai bakin shi, amma bai wata gaskiya da yake da ita. Wani kuma zai zo masha Allah da sutura mai kyau, iyakar sutura ce. Wani da zakin baki, iyakan zakin bakin kenan. Annabi Musa alayhi salam yake roƙon Allah, wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Annabin Allah ne cikin ulul azm, amma ko magana yana tuntube, harshe bai iya bayani. Saboda haka kakkabi mutum ka ce a'a masha Allah wannan Allah ya bashi lisan, Allah ya bashi harshe. Kakkabi shi don haka, ka bi shi don me yake cewa, me yake kira na zuwa gare shi. Abun nan da ke kiran ka zuwa gare shi shi ne za ka kula, ba shi mai koyarwa ba. Wani kuma in yana wa'azin ba abin da yake ƙoƙarin nuna ma jama'a, ya ce fa aini na isa, ina da ilimi da zan iya gane kurakuran ma magabata, zai iya ba manyan magabata malaman farko ƙarni na ɗaya, na biyu, na uku, inda suka yi kuskure kuma ya gyara su, domin shi yana ganin yana da ilimi ne. Amma ba ku sani ba, jahilci ne kai shi haka, jahilci. Saboda haka in mun san wayannan abun, a tambaye ni ma a ce wai shin ya maganar riko da mazhab na Imam Malik, mazhab ahlul Madina a wannan zamani, a yi bayani shin ana buƙata haka ko ba buƙata? Ita kanta tambayan akwai jahilci. A cikin ku nan wani zai iya tambaya, to ya do Allah malam yaya zan iya shan ruwa? Eh? In yi tambaya sai in sake kallon shi ko? In ce ko ba lafiya ne? Ya'ani meye zai zo maka na ilimi? Ya'ani meye zai zo maka na fahimtar da mutanen farko ba su fahimta ba? Mutanen farkon nan kuma a wurin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya tsarkake wurin. Almadinatu kalkir tanfi khabathaha wa yansa'u tayyibuha. Wannan gari na Madina kamar zuga-zugi yake, barna ba ta iya zama cikin shi.
Kuma ya ce duk abin da ya fito daga gare shi Allah zai ƙara mishi ƙawa, ya ƙara kyautata shi. Sai aka ce maka ga wannan ilimi na littafin Allah, ilimi na tafsirin littafin Allah, ilimi na fiƙihu, ilimi na hadisi madani, ya fito daga Madinatul Rasul. Za ka bar shi ka riƙe wani? Kur'ani nan da kuke kira ake riƙawa Kur'ani, Mushaful Madina ake kiran shi. Mushaful Madina daga ina yake? A Madina ka rubuta shi. Abubakar da fara umarni a rubuta Kur'ani a Madina, sannan a gurza shi a kai wani wuri. Shi yasa Malik bin Anas yake cewa in kun samu liman ya zo yana kira'a Ibn Mas'ud, to kaka bi shi sallah. Ba wai dan Ibn Mas'ud ba sahabi ba ne, la, sahabin manzo Allah ne. Ba da ba wai dan Ibn Mas'ud bai haddace Qur'ani ba ne, yana cikin sahabbai da suka haddace shi. Domin wani abu ne dalili ɗaya. Sahabban manzo Allah alaihi salatu wassalam lokacin da suka watsu suna jihadi fi sabilillahi, sai watsuwansu ya sa kuma ana samun bambance-bambance a ƙira'a. Wayan sun yi ƙasan Iraq, wayan sun yi ƙasan Romawa. Saka fara samun bambance-bambance, aka zo aka samu Abubakar radiyallahu anhu, aka ce to ya sauri ya riske Qur'ani kafin a fara rikici kan shi. Shine sai ya haɗa kwamiti a nan Madina, ya ce to kowa ya kawo dalilin shi da cewa Kur'ani ne. Wani ya rubuta shi a ƙashi, wani ya rubuta shi a kan ganye, wani ya rubuta shi a kan fata, kuma wani kawai haddace shi yayi. Aka haɗa, aka yi kwamiti suka haɗa Kur'ani yadda yake. Shi ne ake kira Mushaful Madina, Kur'anin Madina. To Ibn Mas'ud shi ya can ya koma can ƙasan Iraq, can ya je kafa madrasa. Da aka zo aka ce to duk wanda ke da wani ɓangare na wani Kur'ani, tun da an haɗa shi ya zama littafi ɗaya, duk wani mai ɓangare wani abu ya je ya ƙona shi. Domin wani lokaci bayan ayan kuma yakan ɗan rubuta wani abu na tafsirinta. Ba su yadda a rubuta wani abu sai kuma mutum na da shaidu a rubuta. To Ibn Mas'ud da aka zo aka ce ya ƙone nashi, ya ce la, ya ce Kur'anin nan na karɓe shi ne daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wani wanda zai sa ni in ƙona abuna. Nan kun ga ya yi shazi, ya zama daban daga sauran me sahabbai a game da shin shi ƙira'a shi zai yarda ƙone ta a bar abin da yake kowa ya yarda da shi. Nan ne ya saɓani, kuma saɓanin shi ya zama muna alheri yanzu. Amma me ya rage mishi ladan a yi ibada da riwayar shi. Yana cikin Mudawwana cewa in ka ji limami na karatu da ƙira'at Ibn Mas'ud, kakka yi sallah da shi. Me yasa? Domin ƙira'at Ibn Mas'ud ba Qur'ani ba ce. To me yasa ba Qur'ani ba? Kuma ya karɓa daga hannun manzo Allah, daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan bai cika sharuɗai guda uku ba kafin ya zama Qur'ani. Sharaɗi na farko kafin mu abu ya zama Qur'ani, sai ya dace da rasmul Uthmani, sai ya dace da mushaf. Ƙira'a sai ta dace da abun da aka rubuta a Madina. In ka zo da ƙira'a bata dace da abun da aka rubuta mushaf na Madina ba, to nan take ba za a yi amfani da ita ba, ba Qur'ani ba ne. Ba a ce kai makaraci ba ne, a'a, amma dai ko wataƙila ya zama hadisi, ko ya zama tafsiri, ko ya zama wani abu.
Amma dai ba Qur'ani ba. Akwai ayan hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi. Malik ya rawaita Muwatta daga Aisha radiyallahu anha, salatul wusta salatul asr. Akwai ƙarin salatul asr, amma yana cikin mushaf Madina, to ba Qur'ani ba ne wannan salatul asr ɗin nan, dan babu shi a rubuce a cikin mushaf, amma ga hadisai ya zo, Malik din kanshi ya ruwaito. Ashe sharaɗin Kur'ani cikin ukun nan, na ɗaya ya dace da abin da aka rubuta a littafin Madina, saboda haka garin Madina shi ya tsare muna Alkur'ani. Kur'ani nan da aka rubuta Madina shi ya tsare Kur'ani. Ibn Mas'ud da Allah ke cewa waja'at sakaratul maut bil haqqi ko, to shin ya zo sai ce waja'at sakaratul haqqi bil mauti. Kaga wancan ba Qur'ani ba, wannan kuma me? Domin wannan ne dace da mushaf nawa? Na Madina. Kun ga Madina ta tsare mana me? Ta tsare mana Qur'ani. Sharadi na biyu, ya zama ya dace da larabci, lugha arabiyya, lugha. Saboda haka in an samu riwaya ta zo da lafazi ko da tarkibi, fa'il marfu ta zo da shi mansubi ko wani abu, sace a'a, wannan ba Qur'ani ba ne. Na uku shine dole ya zo riwaya mutawatiran. Ana nufin mutawatir ɗalibai da yawa wanda adadinsu ma ba iya kidayawa suka rawaito shi. Na Ibn Mas'ud ya samu matsala cewa bai dace da mushaf na Madina ba, kuma bai samu riwaya mutawatira ba. Duk Kur'ani riwaya da ba mutawatira ba ce, mutawatir wato mai yawa, mutane da yawa sun ruwaito. Yau ba Allah ya bani iko na shigo nan garin ba? Eh? Garin Bomo. Allah ya bani iko wa? Shikenan. Sai gobe ya zama mutum ɗaya ne tak zai ce ai Ahmad Gumi ya shigo garin nan, mutum ɗaya tak, ba wanda ya sani sai mutum ɗaya tak. Zai yi haka? Ba zai yi ba ko? Mafi karanci a samu mutum biyar, shida, bakwai su ce eh na shigo. To in abu irin Kur'ani ba a yadda mutum ɗaya biyu su ruwaito shi, a'a sai ya zama mutawatir, mutane gashi nan birjik wanda suka ruwaito shi. Shine riwayar Ibn Mas'ud ta samu ba. Saboda haka sai aka ce to eh ba Kur'ani ba ne, kuma ba a sallah da shi. Kuma ba a sallah da shi. Don rashin zama Kur'ani sai zama riwaya, sai zama hadisi. Ana sallah da hadisi? Allahu akbar, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Allahu ana yi, amma ana aiki da shi, amma ba me ba sallah da shi. To kafin abu ya zama Kur'ani ayi sallah da shi sai ya cika wannan sharuɗai guda uku. Saboda haka cikin sharuɗan Madina ginshiki ne ta tsare muna Alkur'ani. Haka kuma Madina ta tsare muna malamai na fiƙihu. Umar bin Khattab radiyallahu anhu, lokacin Abubakar radiyallahu anhu, Larabawa suka yi ridda. Mai ridda su wani suka ce kai, mun kasance muna ba manzon Allah zakkanmu, amma tun da ya tafi ba za mu ba kowa zakka ba. Sai suka raba, suna sallah suna komai, amma zakka ne ba za su bayar ba, ba su kai ta sa'i ba zai zo ya karɓa ba. Wayansu ma Suka bar addinin gaba ɗaya, irin su Musailamatul Kazzab ya yi iddiyayin shi annabi ne. Laraba suka bijire. Sai Abubakar radiyallahu anhu ya ce ma Umar, shi koko Umar ne yake cewa Abubakar, to mu mu ƙoƙari mu tsare Madina. Domin yake gawa Abubakar cewa in ka ce za ka yaƙi Laraba wannan ba za ka yi musu ba, gabas da yamma, kudu da arewa, ko ina a yi ridda, ina kai ina Larabawa. Sai Abubakar radiyallahu anhu ya ce ko da igiyar da ake wa raƙumi da baibiya suka kasance da suna ba manzon Allah, to yau in ba su kawo mun ba sai na yaƙe su. Umar ya ce da ya ga hankalin Abubakar ya karkata zuwa yaƙi, ya ce sai na san cewa shi ne gaskiya, yaƙin Larabawan kuma. Saboda haka bayan yaƙi da aka yi da lokacin manzo aka yi fatihi, sai da aka sake wani yaƙi hurubun ridda, shekara 2 na Abubakar yaƙin Larabawa yake yi, sai sun dawo ma musulunci. To a cikin wannan yaƙin ne ci mahaddatan Kur'ani suka dinga mutuwa, domin mahaddatan Kur'ani na lokacin sahaba ana cewa hayya alal jihad su ne a gaba, domin sun san abin da ake nufi da shahada. Amma na wannan zamani su sun fi so a tara su a stadium ko? Wallahi irin taro-taron nan da muke da mun shiga ƙauyuka, mu shiga ƙauyuka, ba shi ne jihadi ba na yanzu? Me mutane suka sani a ƙauye? To me Musa muke taro a cikin gari? Muna me? Kamar ne fa da asuba ɗin nan ka zo masallacin nan da asuba, mutane sun ƙara sallan asuba, sai ka tashi ka ce ya jama'a, an samu hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa'yansu salloli guda biyu sun fi nauyi akan munafiki, sallan isha'i da sallan asuba. Saboda haka ina muku wasiya ku dinga zuwa sallan asuba. To ai kana ma wanda ya san abun ne wa'azi. Anan ya kamata kai wa'azi? Shi ne tahsilul hasil. Ya sani tunda har ya zo. To shine muke wa'azin cikin gari. Ga ƙauyuka can ana yaudarar mutane, ana cutar da mutane ba su sani ba. To a shahid, mutuwan mahaddatan Kur'ani ya sa aka ce a yi sauri a rubuta shi. Abubakar ya ce zan rubuta, zan yi abin da annabi bai yi ba. Sai da aka nuna mishi haɗari sai ya ce to yadda aka yi. Saboda haka aka rubuta Kur'ani a Madina lokacin Abubakar radiyallahu anhu, lokacin Usman bin Affan aka ƙara gurza shi aka rarraba. To lokacin Umar sai ya ga wani abu, sahabbai na ƙarewa, sannan abubuwa na zuwa mishi sabo. To ya ga ya kamata a yi university wadda za ta tsare fiƙihu da addini da hukunce-hukunce, domin fitar da hukunci daga cikin Kur'ani yana buƙatan fuqaha. Allah ya ce falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilayhim la'allahum yahzarun. Me yasa wayansu ba za su zauna ba? Falaula nafara, yani la nafara, ba za su zauna ba in falaula tafi ba. Aya ɗaya tana da ma'ana biyu, in kai ɗan Madina ne ka zauna ka zo.
Tafaqahu dan su nan su gadi. Umar radiyallahu anhu muna buƙatar university wadda za ta tsare muna binciken da hukunce-hukunce dubuwa da yawa suna zuwa. Saboda haka ya ce wa'annan sahabban da lokacin manzon Allah sun da hadi ba munafiki ne qat'an, duk wanda bai jihadi ba in ba uzuri ya ɗauki wa munafiki su kuma ya zama su wa'annan sa suna can Madina. Manyan sahabbai fuqa irin su Abi Talib ku zauna ba magana jihadi, ku zauna in abu ya zo shawara don mu fitar da minti. Madina ta zama me in fuqaha. Sannan aka samu tabi'ai kuma taki ilimin nan aka zo suka dawwana ilimin, dawwana suka yi, suka rubuta shi. Ya zo mana nan. Wai wannan ilimin wai za a yi amfani magana shine da manzo Allah ya bada sanction ya to na sauran fa in iya kan abu da ya je musu ne sai a musu hisabi da abin da ya zo musu. Amma kaifa da aka baka zinari ga wani hannun shi can tagulla ko wai sai ka baka sha'awa. To shi duk wanda ke so ya canja mana wannan mazhab ai kuma ba ya fito bane, a ya fito ne mutawatiran yanda me amfanin tawatur Wanda malaman usul fiqh suka san ma'anan shi.